Eh to, sunana Gaddafi Ibrahim, ni ne regional manager na Kaduna Electricity Distribution Company nan jihar Kebbi State. Ɗazu a nan wannan office ɗin, misalin ƙarfe 1 da wani abu haka, jami'an sojoji suka yi storming office nan, suka buga ƙofa, suka shigo da sanda da sanduna hakan nan, suna "A fito, a fito, a fito, a fito." Ka ce lafiya? To kafin nan, kafin su shigowansu, muka ji ƙarin mota hakan nan, muka leka window hakan nan, muka ga sojoji a waje. Zuwan da suka yi ke da wuya, suke cewa wanda suke summon din mu fita, mu fita. Muna nan, ina nan zaune a nan tare da chief ina, ya zo daga Sokoto, muna tattauna yanayin sha'anin lantarki a nan birnin Kebbi, bisa abubuwan da ke faruwa na issue na constraint na supply. To muna zaune kenan, sai ga sun suka shigo, suka ce mu fito. Fitowar mu ke da wuya, sai muka ga sun tattara ma'aikatan mu duka a waje, wayanda suka tattara, wanda suka tattara a office. Akwai security a gate, akwai kwastomomi sun zo biyan kuɗin wuta, akwai mutane saboda sallah masallacin mu nan, kamtin salawat, mutane irin makwabta haka nan suna shiga sallah, akwai mutane da suka zo sallah, wayan suna alula, wayan su suna haka dai, mutane da ma haka nan suka tattara kowa da kowa, wayan su ma daga waje suka turo su, suka zaunar da su, suka tuɓe musu riguna, suka sa tsallan kwado. Mu kuma suka zo suke batun maganan cewa su suna da korafi ba a ba su wuta, su ya za a yi su zo office mu su ga wuta, a yi mun raina musu wayo, suna zuwa mu bastards, muna suna zuwa daji, suna zuwa suna neman mu mutane incin su, amma kuma mu kuma nan in sun dawo kuma wani a hana su wuta. Shi ne muka tambaye su, muka ce su menene actually complaint din su, menene matsalan su? Ah, su kawai yanzu kawai a ba su wuta, su barikin su ba wuta, ba wuta. Muka ce to ai ba ku taba kawo complaint ba, ni ban taba ganin kowa a nan wurin ba, wata na 6 a garin da ban taba ganin wani jami'an soja ya zo nan yana da wani complaint ba. Ah, su yanzu kawai a ba su wuta, a yi musu kaza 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 kaza. To aka suka ce ga yaran mu nan suna nan sun sa su tsallan kwado, ba za su daina horar da yaran ba har sai na kira na sa an ba su wuta. Nan take na ciro waya, na kira, na ba da instruction a restore musu wuta feeder su, suna kan bulasa. So muna tare da su haka nan suka kira suka confirming. Bayan sun gama confirming ne, suka gama abubuwan da suka yi, sai suka juya suka ɗauki motocinsu suka tafi. Allah ma ya tsare, akwai jami'an Mopol namu a nan wurin, bacin mun shiga tsakani da abin ma ya mafi haka. Saboda gaskiya jami'an Mopol ɗin sun ja daga, sun so su ɗauki matakin kariya, amma dai muka ce musu kawai su yi haƙuri su ƙyale su, tunda dai abun ya zo ƙarshe. Wuta suka zo nema, mun ɗauki wuta mun ba su, sun juya sun tafi. So a taƙaice abin da ya faru kenan tsakaninmu da su. Eh to, a gaskiya ba za mu biye musu ba da yanayin yadda suka zo, a yanda suka zo ba za mu biye musu ba, tunda jami'an sojoji a cikin kashi 100 su ko kashi 1 ba su kai ba a wani a cikin kwastomomi. Muna da kwastomomi bila adadin sama da 100,000 a birnin Kebbi. Akwai kwastomomin mu wanda dole ne mu tsaya mu duba su, mu duba yanayin mu da su, kuma mu duba wani mu protecting interest ɗinsu. So akan wannan abubuwan ne ba za mu ɗauki wani rash decision ba kawai da za a kawai a ce a buɗe wuta ko a yi kaza, a yi kaza har haka na a wannan abubuwan da ya faru tsakaninmu da su is an isolated case, haka ne keɓaɓɓen abu ne. To za mu san yadda za mu yi mai isolating shi, mu yi dealing da shi yadda ya kamata. Already mun tuntuɓi stakeholders hakan nan a gari, sauran jami'o'in tsaron jiha da kuma da Kebbi State Government, su ji ta bakinmu abin da ya faru, kuma muna tattauna da su mu ga ya za a yi a samu matsaya an kuma ya za a yi a resolving wannan abun yanda gobe haka na ko jibi hakan bai sake faruwa da su ba. Muna da labarin sun taɓa yin haka, yanzu sun sake yi na biyu kenan. To muna so mu ga ya za a yi a samu matsaya wanda nan gaba, ko ba da mu ko ba muna nan wurin ba, nan gaba insha Allah ba za a sake samun matsala irin wannan abubuwan ba. Saboda a cikin horarwa ma ko ni kaina sai da suka taɓa ni. Yanzu haka inda muke magana da ku ina dislocation a hannu. So amma kuma duk ba shi ba ne ba, duk cikin kan aiki ne, ba wani babban abu ba ne ba. Amma insha Allah dai kamar yadda na faɗa muku, muna so mu ga ya za a yi a yi reaching din resolution ina na wannan a cikin sanyi, yanda ba tashi hankali, kuma yanda ba zai shafi kwastomomin bila adadin na cikin garin birnin Kebbi ba.
Duk da yake abin ya faru cikin lokaci kaɗan da ba ya zato ba, amma yanzu kana da adadin kan mutum nawa ne kamar daga cikin ma'aikatan ku ko kwastomomin ku da suka zo da sojojin suka?
Eh, akwai securities ɗinmu su uku, internal securities ɗinmu na kamfanin Black Tiger, su uku, inda za ku gansu su buɗe muku bayan su, wayansu za ka ga jikinsu jina-jina, wayansu za ka ga an sun shasha zana da bulala, ko ba haka ba. Akwai kuma Ma'aikatanmu, injiniyoyi da maketoci da 'yan dispatch hakan nan, su shida. Sai kuma akwai wani alkali, customer ne. Sai kuma akwai kuma wasu kwastomomi guda biyu. Sai kuma akwai kuma cashier mu guda ɗaya. Gabaki ɗaya ina ganin ma'aikatan da suka tattara a cikin naurin an kai mutane kusan 14 a cikin ofis na. Allah ma ya sa sun zo tsakiyar rana ne, yanda ma'aikata da yawa an fita aiki, amma ba haka ba abin da ya fi haka. So da sun zo ba consideration ba komai. Ko mun yi da su, mun ce musu wayannan mutanen ba su ne suke da, ba su da wani magana akan batun lantarki. Batun magana lantarki, in suna da wani abu, in ma wani horowa ne, in wani abu ne, ni za su yi magana da su ne. Ni ne babban jami'in harkar lantarki a Birnin Kebbi. So in ma wani magana suke da shi, ko wani complaint suke da shi, ko kuma wani abu ne, da ni za su yi magana, amma kuma su fita daga harkar wayannan. Amma kuma su ba su ji haka ba, suka ci gaba da wannan abubuwan. Suna ganin wayannan abubuwan da suke ma wayannan ma'aikatan shi ne zai sa in musu abin da suke so.
A bayanin ka ɗazu ka faɗa cewa lokacin da suka zo suna wannan barazanar cewa ka sa an mayar musu da wuta. Shin wannan wutar da aka mayar musu yanzu yana nufin cewa an mayar da wutar ta tsayo a nan barikin soji, ko kuma wucin gadi ne?
A na wucin gadi ne gaskiya, sabili daga baki ɗaya yanda muke magana, yanda nake muku magana nan, za ku ga a social media, za ka ga transmission. Kaga mu dillalan lantarki ne, ba mu muke haƙa shi ba, ba mu kuma mu muke wannan ɗin shi. Mu aikin mu kai mu rabar da shi, kuma muka rabar da shi based on abin da muka rabar, kwastomomi su biya, mu ansa, mu mai ma kasuwa kuɗinta. Gaskiya cikin wata 2 zuwa 3 mun fuskanci barazana wurin abubuwan da ake ba mu, wurin megawatt da ake ba mu. A Birnin Kebbi mukan samu, cikin garin Birnin Kebbi kadai mukan yi amfani da megawatt kusan 30 zuwa 33 normally. Shi shine muke rabarwa, muke ba mutane iya adadin awoyin da ya kamata mu ba su. Akwai inda suke samun awa 20, awa 24, awa 12, awa 16 haka nan, awa haka, kamar yadda mutanen Birnin Kebbi suka saba. So but amma yanzu an zo lokacin zafi, kuma gabaki ɗaya generation na ƙasa akwai matsala. So gabaki ɗaya ƙasan ma abin da ake iya generating bila wani akan da ake maybe generating megawatt 7,000, 8,000 haka nan. So yanzu abubuwan da ake generating bai kai ya kawo ba. So abin da aka generating kuma shine ake kakkasawa jiha jiha, distribution company distribution company. So a location mu Kaduna Electric ya ragu sosai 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 sosai. Inda da misali ana ba mu megawatt 400, yanzu an dawo ana ba mu megawatt 143, 144, 145. Kaga kusan kashi 25 ko kashi 30 cikin kashi 100 kenan. So a hakan kuma za ka ga akwai challenges na mutane wurin biyan kuɗin wuta. Hakan yasa Kaduna Electric kuma wurin wayannan kasuwa market nan da suke ba mu lantarkin nan ma an samu matsala. Hakan nan za ka ga akwai bashika. To wannan ya sa kwana 4 zuwa kwana 5 da ya wuce transmission sun buɗe fidojinmu. To su kansu kasuwan, su kansu market, su kansu masu ba mu ma lantarkin yanzu akwai matsala. Muna da matsala da su, ba mu kaɗai ba, distribution companies da yawa a wani a ƙasar nan, wutan da suke ba mu ma ba ma sa ba mu, ba sa iya ba mu wannan har sai mun samu mun je mun biya wayansu kuɗaɗen da suke so a biya su. So but amma muna nan muna negotiation. In Allah da abun ya riga ya faru a Kaduna, Kaduna an bubuɗe fidoji da yawa, akwai inda kwana 4, kwana 5 ba su da wuta. Akwai statement officially da muka fito da shi haka, kuma ana threatening ma za a zo Birnin Kebbi. To inda an zo Birnin Kebbi an ce an buɗe fida ɗaya ko biyu haka nan, kuma kowane fida yana ɗaukan anguwa kamar huɗu ko biyar hakan nan. To kaga ai magana masu sojojin su ce za su zo su ce wai su sai an ba su wuta, tunda mun yi musu fahimtar da su, faɗakar da su ga challenges da muke da shi nan, wutan nan babu shi ne, ba ma a ba mu wutan nan. Mun musu misali da yanayin yadda ake siyar da fetur. Muka mun gaya musu cewa wannan mu distribution company ne, abin da aka ba mu shi za mu rabar. Ba mu da store, ba mu da warehouse da in aka kawo lantarkin nan za mu je mu ɓoye shi. Dole abin da aka ba mu dole ne mu ba da shi. Amma wayan abubuwa ba duk sai ka fito ka tsaya ka ta surutu akai ba ko ka ta wannan abu ne na ƙaramin lokaci, tunda kowa ya duba baya. Ai da bayan ana samun wuta cikin zafin nan ne shine abin ya fara samun matsala. Kuma yanzu amma yanzu gashi nan season din ruwa ya wannan an fara ruwa insha Allah a wurare dams ɗin nan, ruwan nan ya zo isa dams ɗin nan za su generating enough megawatt, kuma sai ga zo ga megawatt ya karu. Mu ma an ba mu abin da mun samu improvement akan abin da ake bari yanzu in such a wanda nan gaba insha Allah da za a koma yanda ake samun wuta. Amma kuma issue na wannan zuwan sun nan da kayan kamar nan yanku za mu yi dealing da shi in an isolated form. Customers ne namu, customers ne da kuma ba ma samun payment a hannunsu, but amma za mu san yadda za mu yi mu dealing da situation ɗin da manyan su da kuma jami'an gwamnati, yadda za a zo nan gaba ba za a sake samun irin wannan barazanan da sojoji za su zo business na mutane ko su zo za su yi harassing su ba, har su zo suna inflicting musu ciwo. Yawa inda kuke ganin ake samun wuta 24 hours, wannan kamar za a ce maka highway ne, 33 ne. Shi ainihi 33 shi shine babban layin da yake rabar da wuta daga transmission.
Ko ba haka ba? To shi shine, to duk wanda customer da kake ganin yake kan 33, kuma da yawa za ka ga kwastomomi ne da suke ƙauyuka da suke wajen gari, ko ba ka su ne za ga su ne da yawa za ga suna kan 33. Ita wannan 33 nan, in dai har akwai wuta a transmission, za ga su da yawa suna ba da wuta a wannan wurin. So duk customers da ke kan 33, za ga hanyar highway ne, so za ga suna samun wuta. But amma kuma ita doka bata ce a dinga ba ma customers wuta kan 33 ba. Akwai ana stepping din shi down to 11. 11 din shi ne ke ba ma anguwa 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 wuta. 11 nan yana wanda da 311 ne ake regulating din wutan da ake bayarwa. So a yanzu gaskiya ba mu da daman da za mu ba mu wani wuta 24 hours, ko hata office ɗin ba ma samun wuta 24 hours, ko ba haka ba? So ba mu da daman da za mu ba da wuta 24 hours based on abin da ake ba mu murabar daga transmission. So mutum magana wani ya ce wai can ana ba su wuta 24 hours ko GRA ana ba su wuta 24 hours, nan ba ba su wuta 24 hours, ba haka ba ne ba. Ni kata ina zama a GRA, challenges da mutane suke facing a sauran wurare, ko Tudun Wada ko Bulasa ko sauran wuraren, the same challenge da muke facing a inda muke zama. So gaskiya babu issue na ba da wuta 24 hours a yanzu, amma nan gaban Allah dan abin ya improving, za ga ko ina da ko ina za ga wutan nan ya wadata, an koma gidan jiya yanda ake samun wuta a Birnin Kebbi in Allah ya yarda.